Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mace ta shida cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumi. Wannan baiwa Allah ce da ta kafa tarihi, ta kafa wato abin buga misali tare da samun yaƙini tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya jawabi shine cewa idan musifa ta samu musulmi ko ta samu mumini, ya yi addu'a cewa Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. To practical na wannan addu'a din ba wacce ta gan shi ta yadda da shi kuma ya tabbata sama da Nana Hindu binti Abi Khuzaima, wacce aka fi sani da Ummu Salama, cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Ummu Salama tana da miji Abu Salama. Abu Salama ya rasu. Ta tuna da wannan addu'a din. A wata ruwaya aka ce ki ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allahumma ajirni fi hadhihi al-musiba wa akhlifni khairan minha. Nana Ummu Salama ta ce to ibada ce bara in faɗa, amma ni ko da wa Allah zai bani mijin da ya fi Abu Salama, saboda tana ganin ita ƙarshe ta gama miji na kirki. Rana ɗaya aka ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana biɗatta, yana da buƙatar ya aure ta. Wannan baiwa Allah ta yi farin ciki kuma ta sake tabbatar da cewa eh lalle ɗin wannan addu'a ɗin tabbas ce, kuma Allah baya kuskure dangane da abin da ya faɗa. Nana Ummu Salama tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce take mai gaskiya da juriya da haƙuri. Suka siffanta ta da cewa baiwa Allah ce wacce take tana da kawaici. Nana Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, tana da falalatta kamar yadda muka kawo, tana da falala da kuma wato falala da daraja da abubuwan da Allah ya maɗaukakin sarki ba ta taɓa haihuwa da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tana da mata guda uku wanda suke ‘'ya'ya guda uku wanda suke a waje ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suke tare ba. Ta rawaito hadisai 378, wasu kuma suka ce 358. Ta rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ce ƙarshen mace da ta bar duniya a matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mana ta fi kowa daɗewa a cikin matan Annabi. Ita ce ƙarshen rasuwa na Ummu Salama, Allah ya ƙara mata rahama. Ta rasu tana da wajen shekara 81, 81, wasu kuma suka ce shekara ta 84. Ta rasu a shekara ta 61 bayan hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce wacce ta fara zuwa da ita da mijinta suka fara zuwa hijira ta Habasha. Suka je hijiran nan guda biyu da aka yi kafin musulunci ya zo. Annabi sallallahu alaihi hijiran Madina, ta samu wannan falala din ta hijira kala guda biyu, an je an dawo, an je an sake komawa. Nana Ummu Salama baiwa Allah ce wacce take mai tausayi da rahama, kuma kamar yadda aka faɗa cewa cikin falalarta zazanta da wayanda suka zauna a cikinta sun haifar da tabi'ai masu daraja da kima, domin kuyangarta ma ita tare ni, ita ta shayar da Imamul Hasan al-Basri cikin manya-manyan wannan bayan Allah na malamai da tafsiri da muke da su a ciki. Madalla da wannan baiwa Allah, Allah ya ƙara mata karamci, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya sake jaddada rahama a kabarukansu, mu kuma Allah ya ba mu albarkacin koyi da su, ya taimake mu mu zama mun yi kyakkyawan koyi da su. Allah ya ƙara musu yadda, ya ƙara wa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da masoyan Annabi daraja da kima da ɗaukaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.